Na tashi da safe sai na ga text message ɗinsa a wayana. Ya yi sallama, ya ce, "Malam, don Allah ina so in yi magana da kai. Sunana wane wane, ba ni da lafiya, ina asibiti kaza. Amma don Allah ka taimake mu yi magana da kai kafin na mutu."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har yanzu yana waya.
Inna lillahi.
Har ma akwai damuwa ko ba damuwa? Ya ce, "Malam, sunana wane wane, ina fama da ciwo kaza, jikina ya mun tsanani, ina kwance a asibiti kaza. Ina so mu yi magana da kai, don Allah ka taimaken mu yi magana kafin na mutu." Da na buɗe wayana na gani, sai na kira shi. Sai na ji irin yanayin rashin lafiyan ya mishi, zai fara mun bayani, na ce ka bari ina zuwa. Sai na ɗauki mota na tafi asibiti. Ya je na same shi. Yanayin ba daɗi. Ya ce min, "Malam, ba wannan jinyan da nake yi ne ya dame ni ba." Ya ce wani rashin daidai ne da na yi a kan hakkokin mutane.
Inna lillahi.
Ya ce ina tsoron haɗuwa da Allah da wannan hakkokin.
La hawla wala quwwata.
Harka yake irin na sana'a haka. To amma sai ya dinga ha'inci irin wajen estimation haka da ake bayar. Kasan galibi irin wannan na faruwa. Da kansa, da kansa Alhaji Isa ya lissafa duk waɗanda yake riƙe da su wadda ya musu aiki ya kuma ha'ince su. Na ce mishi, to ka ban nomban wayoyinsu. Ya ce duka yana cikin wayansa. Duka muka ɗauka. Na ce mishi, to ka yi haƙuri, zuwa gobe in sha Allahu za ka ji ni, za mu tuntuɓe su mu yi magana da su. Na farkon da na fara kiran, na ce mishi, ka san wane wane? Ya ce min, eh, na san shi malam. In ce mishi, to shi ya neme ni. Ka san ba shi da lafiya? Ya ce min a'a, bai sani ba. Na ce to shi ya neme ni akan aiki da ya maka na kaza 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 kaza. Ya ce eh, ma'aikacinsa ne. Na ce to ya gaya mun ga irin abubuwan da ya yi a wajen maka aikin nan na ha'inci. In ce amma bayi da lafiya. Saboda haka muna roƙonka inda hali don Allah ka yafe mishi ko kuma a yi rubutu akan abin da yake hakkinka a wajen shi. Ya ce wallahi malam na yafe mishi duniya da lahira.
Allahu akbar.
To shi da ya je asibitin duba shi ma sai da ya ba shi 250,000. Duka muka kira su. Mutum biyu ne kaɗai suka ce a ba su rabin abin da ya ha'ince su. Duka shi ya faɗa da kansa. Wallahi da muka koma muka same shi, muka ce mishi duk wadda ka ba mu sunayensu nan gaba ɗaya an warware magananka, sun yafe maka, waɗansu an biya su. Wallahi sai dinga alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah.
Bayan wannan abin da ya faru kwana 2 Allah ya mai rasu.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Amma dai wannan maganan ai na san bai wuce sati 2 ba kuma masa? Bai kai ba ma? Bai kai sati 2 ba. To dama ka yi amfani da damarka. Inda ya tafi da wannan rigimar, ƙaramar rigima ce? Har yanzu mutanenmu iyalai bashi suke tambaya waye mai binka bashi, ba za a tambayi wa ka cuta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya sa kwanciyar hutu ne.
Amin, amin.
To duk lokacin da ka samu dama a rayuwa kai daidai. Wannan muna faɗa ne saboda masu sana'a da yawa sun shiga. Wannan abubuwa, in gyaran mota ne a ƙara, idan rufin gida ne a ƙara estimate, idan wayarin ne a ƙara estimate, mai gyaran mashin ya ƙara, mai kaza. Wannan kaya da kake ɗauka yaushe za ka biya? Yaushe za ka biya?
Gaskiya ne.
Rana ɗaya ajali ya zo ya cin maka, hatsarin mota ne, a'a wani jinya ne, ka tafi da wannan karikicin jama'an ya yi da ka yi da shi.
Gaskiya.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah na nufin bawa da alkhairi sai ya mai shimfiɗa na aikin alkhairi kafin ya riske shi.
Akwai alaman alkhairi tattare da wannan ko babu?
Akwai.
Wallahi ya ce mana shi jinyan bayi damunsa, haɗuwa da Allah da wannan dukiyar jama'an ya ce shi yake damunsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka ne. To ka zauna ka yi wa kanka nasiha, ka zauna ka yi wa kanka faɗa. Wallahi ka zauna ka yi wa kanka nasiha. Na rantse da Allah, in naira 10 ce na wani ta makale a gunka, wallahi sai ka biya. In baka biya a nan ba, da ka biya a can. Za ka biya ko ba za ka biya ba? Wallahi da ka biya. Wallahi ba abun wani da yake hannunka da zai salwanta, babu. Ko dai ka biya ko ka nemi yafiya. Annabi ya ce man kanat indahu mazlamatan li akihi min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma. Annabi ya ce duk wanda ya san kayan wani, abun wani ya makale a gunsa ta hanyar zalunci, annabi ya ce kawai ka tashi ka je ku warware, ko ka biya ko ka nemi yafiya. Annabi ya ce kawai ka warware. Annabi ya ce kafin ku haɗu a gunda ba dinari ba dirhami, ma'ana kafin ku haɗu a gunda ba kuɗi. Waɗannan sallolinkan da azuminka da waɗannan ayyukan ibadankan su za a ɗauka a biya. Amma ba wani mutum ko mumini da mumini ne, annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba ranar alkiyama sai an warware rikicin da yake tsakaninsu. Ba an ɗan samu matsala tsakanin liman da na'ibi ba? To ko da su shiga aljanna sai wannan ƙyashi da ƙullin sai an warware, an yafi juna kafin a shiga. Saboda kar ka je kai ta tara ma kanka abin da ba ƙarin ka zai yi ba. Inda wannan ƙarin wannan estimate da ake yi da yana yi, da yanzu ka yi kuɗi.
Gaskiya.
Shekara nawa kana yi?
Sosai.
Shekara nawa kana yi? Wani ma ka gama duk ƙare-ƙaren motanka ta zo ta cinye. Haka ne mana?
Haka ne sosai.
Haka ne. Allah ya ce inna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne mai ilimi. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Allah ya ce wancananku Allah ya samar muku da shi ne, ya tabbatar muku da nasara ne, Allah ya ba ku rinjaye ne saboda kusan Allah mai raunana kaidin kafirai ne. Ba an watsa musu ƙasa ba, kuma ya shiga idon. Zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Wancananku abin da Allah ya muku na gata da ni'ima, Allah ya ce ya samu ne saboda Allah mai raunana kaidin kafirai ne. In dai ka riƙe Allah, to kar ka ga wani girman abokin gaba. Me yasa? Saboda Allah na tare da kai. Sabubba da ya ɗora maka, ya shar'anta ma ka yi riko da su, sai ka yi riko da su. Kamar yadda nan gaba za mu zo mu karanta, in yaƙi ne ga adadin da za ka fuskanci abokin gaba, ga duk ganan hukunce hukunce. Sai ka yi riko da sababi, sai kuma ka nemi taimakon Allah. Allah ya sa mu dace.